Wannan Saratu ne, Saratu Anko. Na ganta a cikin jirgi. Duk wanda suka fito a cikin jirgin sai su ɗauki kayansu su fita, yarinya ita kaɗai a cikin jirgi.
Akwai ɗaya daga cikin sake haɗa iyalan da aka yi, muka haɗe Saratu da ainihin mahaifiyarta. Wannan har yanzu in na kalli bidiyon da muka yi akan sake haɗe Saratu sai na ji hawaye suna fito mun a ido, saboda ita Saratu an aje ta ne a bakin tafkin Chadi, mahaifiyarta ta je ta ɗauko sauran wasu yara suka zo suka ita kuma kwale-kwalen da ke tsaye kuma na jiran mutane kafin su dawo, ita ta dawo da sauran yaran sun ɗauki Saratun sun sa a kwale-kwale sun tafi da ita. Sai da ta yi shekara 4 a wajen wata daban kafin aka iya samun aka gano mahaifiyarta, aka ɗauko ta aka zo. Ran da za a ɗauko ta, waccan da za a raba ta da Saratu ta riga ta zama ‘yarta, ta zama uwa a wajen ita Saratun, kuka take yi za a raba ta da Saratu. Nan kuma da aka kawo ta bata ma gane uwarta ba, bata santa ba. Saboda haka wannan yana tayar min da hankali. Duk sanda na kalli wannan sai in ga kai, wannan gaskiya yana tayar min da hankali fiye da duk yanda ake tsammani. Ba zan daina hawaye ba kullum na kalli wannan bidiyo na muna kiran shi Finding Saratu. Ƙungiyar mu ta Red Cross, alƙaluman da muke da su a bana suna nuna cewa muna da mutane fiye da 25,000 waɗanda muka yi ma rajista daga farkon fara wannan shiri namu na sake haɗa mutanen da suka rabu zuwa yanzu. Mun fara wannan program ɗin shekara 11 da suka wuce. Waɗannan mutanen da suka ɓata, iyalansu da suka bari suna da buƙatan amsoshi. Saboda haka wannan shekara abinda muka dumfara muke taken wannan shekaran shine ina 'yan uwanmu da suka ɓata suke. Muna nan mun haɗa kai da ƙungiyan da hukumomi kamar National Human Rights Commission da kuma Ministry of Humanitarian Affairs a nan Abuja domin mu ga wace alƙibla za a yi domin a ga an ƙirƙiro da dokoki da za su taimaka ma iyalan da suka da iyalan mutanen da suka ɓata. Domin menene? Domin su iya samun gudanar da rayuwarsu. Misali, yau idan aka ce mutum ya ɓata, yana da wasu ƙadarori ko yana da 'yan kuɗi a banki, iyalansa ba za su iya zuwa su sai da kadarorin nan su biya buƙata ba, ba za su iya zuwa su sami kuɗin nan a banki ba da dai sauransu. To idan ɓacewa ya yi, har yanzu ba wata doka musamman da take nuna cewa ga shekaru ko watannin da zai yi bayan ɓatawansa a samu iyalan su iya amfani da kadarorinsa ko wasu kuɗi da ya bari a banki ko wani abu.